Ensure that we continue to have peace in Kano.
Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji, Abdulmumin Jibrin Kofa, ya gana da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda suka tattauna game da batun siyasar jihar Kano. Ɗan majalisar, wanda ya shaida haka a shafinsa na Facebook, ya ce ya ce fadar shugaban ƙasar ne shi da Sanata Abubakar Sani Bello da ministan harkokin wajen Najeriya, Ambasada Yusuf Tuggar, wanda suka kai ziyarar fadar shugaban ƙasar. Ya ce makasudin zuwan nasu shine tattauna harkokin diflomasiyya da Najeriya da ƙasashen waje. Yusuf Tuggar da shine tsohon jakadan Najeriya a ƙasar Jamus, wanda kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa shi a matsayin ministan harkokin wajen Najeriya. Tsohon gwamnan jihar Neja Abubakar Sani Bello, wanda sanata ne a yanzu, shine ke riƙon muƙamin kwamitin harkokin ƙasashen waje a zauren majalisar dattawa. Abdulmumin Jibrin Kofa ya ce kafin a yanzu shi da Sanata Abubakar Sani Bello da Ambasada Yusuf Tuggar sun samu damar zama da shugaban ƙasa a fadar gwamnati, kuma sun tattauna kan tsare-tsaren hulɗar ƙasashen waje. Kuma daga baya shi da shugaban ƙasar sun tattauna akan abin da ya shafi siyasar jihar Kano da shugaban ƙasar. Ya ce kafin yanzu a yau ni da Sanata Abubakar Sani Bello da Ambasada Yusuf Tuggar.
I also had my own chat with him, and particularly on how to ensure that we continue to have peace and harmony in Kano, and I also proffer some recommendation in that.
Mun samu damar zama da shugaban ƙasa a fadar gwamnati. Mun tattauna akan tsare-tsaren hulɗar ƙasashen waje. Daga baya ni da shugaban ƙasar mun tattauna akan abin da ya shafi siyasar jihar Kano. A halin yanzu dai jam'iyyar NNPP tana neman samun nasara a shari'ar zaɓen gwamnan jihar Kano da ake yi da APC mai mulkin ƙasa. Kotun karɓar ƙorafe-ƙorafen zaɓe da ta ɗaukaka ƙara sun ayyana Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Tuni dai lauyoyin jam'iyyar NNPP suka ɗaukaka ƙara a gaban kotun ƙoli. Kuma a tsakiyar makon nan rahotanni sun ce jagoran jam'iyyar NNPP kuma wanda ya mata takarar shugaban ƙasa a zaɓen da ya gabata, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ya gana da wasu daga cikin kusoshin tafiyar Kwankwasiya, wanda suka hada da Kawu Sumaila da wasu 'yan majalisar tarayya da suka hada da Abdulmumin Jibrin Kofa, wanda shi ma madugu ne a gidan Kwankwasiya ta jihar Kano.